Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ina da fatan kowa lafiya, masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. Wannan bidiyon yana da amfani sosan gaske, ku saurare shi a ƙarshe kuma ku yi like, ku yi partage sosan gaske saboda su masu su gani su amfana. Wannan shi president in Gabon. Wani message na yayi wanda ya zamanto c'est très important. Wannan message na gani ya yi shi ne ga dukkan shugabannin Afirka. Eh, kenan ya zamanto ina inda zamanto na kawo muku bidiyo ne a shekaran jiya can inda ba wani contrat ta gina wani babban bene, wato immeuble. Ya zamanto da cewa ya ba shi contrat bai ida ba, kuma a cikin lokacin da ya ba shi, shi kan kanshi injiniya ya ce ga lokacin da ya ida, lokacin ya kai bai ida ba. Shi ko ci babu zancen ya ci mai bai ida ba. Ya ba shi d'ici le 16 juillet, ce shi ƙara shi ƙara. Wato shi na nuna mai da cewa su ba a gouvernementce sun zo aiki ne ba cin kuɗin talakawa ba, kuma a ce aiki babu aiki. Ya ce dole shi ya wannan immeuble. Ya ce da shi da waɗanda sun ci kuɗin duk su ta tattaro su. In bai ga immeuble ɗin ga d'ici avant le 16 juillet, ya ce to su tattaro kuɗin, duk kuɗin da zaman su tattaro su. Menene ya ce a yau? Wannan darasi ne zamanto ya lansa sai message fort. Ta duk wani ya zamanto shugaban da Allah ba wani matsayi, wani mukami, ko ba shugaba na ƙasa ma da shugabanni. Me ya ce wannan ba Allah? Inda yake cewa ya ce dole shi ne ya gina Gabon. Dole shi ne ya gina Gabon. Kuma ya yi developing Gabon. Dole. Mene ne ya ce haka? Ya ce saboda ya ce in ya ƙara mulki ne ce bai da buƙatar shi ta ƙasashen Turai wajen ci huta, wani huta wajen ci ya ƙara mandat da sauransu. Gari ne Gabon shi ke son shi zauna shi ƙara rayuwar shi kuma ko da ya ƙara mulki. Wato haka ne. Yawancin siyasa za ku gani zamanto ba su damu da su gina ƙasashensu ba. Kuma ya zamanto saboda sun san cewa in sun kai retraite, yawancin gwamnatoci wasu suna ta ƙasashen Turawa ne ana ba su mafaka saboda sun shekara shekaru suna ma Turawa bauta. Ka gina garinka ba sa yi. Abin kunya ne ma zamanto in garinka baya gine, wanda zaka ganin ziyara, kama ziyara ya ga ita inda kake cikin garinka. Wallahi kamar reni yake ja mutum. Kamar kai ne zamanto ko kuma safiyar kana son mutum ya girmama ka, yanzu ka iske cikin inda kake ƙasƙancin da kake kwanci. Pourtant ka yi ƙarfin wannan ko ya zamanto ka da wannan abu, kai ka taɓa ji ganin darajar ka. To haka ne. Allah ya datar da mu kuma Allah Ubangiji shi sa zamanto duk shugaban na Afirka su tashi su farka don neman 'yancin su na gaskiya da neman gina ƙasashen su. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, na muku fata alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan dare na Lahadi. Alherin da yake cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mu da dukkanin alkhairin da yake ciki, akasin haka Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina wa lokacin musulmin duniya fatan alkhairi, fatan ana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Me ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ne? To kar ku mance da cewa lokacin da ake jana'izar shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, inda ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun kubce sun kai ma Iran hari. To bayan yiwuwar wannan harin da suka kai ƙasar ta Iran, kamar yadda kuke gani, da ta ida jana'izar ta mai da martani, kakkausan martani mai ban tsorowa, mai rikitarwa. Wannan martani ta kai su ne a kamar su Bahrain, su Kuwait, su Qatar, su Bahrain da sauransu. To wannan ta kai su ne a sansanin Amerika inda muradin Amurka yake, kamar yadda kuke gani, saboda mun ɗora bidiyo duk da ba za ta iya bari ba. Fatan mu dai ku isar da saƙo fans ɗinmu kamar abone mu wanda kuke aika mu saƙo idan mun yi. Allah Ubangiji ya ba jamhuriyar musulunci sa'a. Sannan shugaban na Iran ya yi iƙirarin cewa idan Amurka ta ci gaba da aiki, to abin da take gudu fa sai ya faru. Yaƙi zai tarra ta har gida. To kun ga abin da ake gudu inda abin ya fara ba Amurka kwalgaba, kuma Iran tana iya aikata haka nan kin, tana da makamai masu linzami wanda za su iya shiga Amerika kai tsaye daga Iran. To kuma inda kun lura ko kofin duniya wannan da aka yi, Iran ta samu goyon bayan Amurkawa da yawa a lokacin da za ta buga wasanninta, saboda jarumtakar da ta nuna da barazanar da shugaban Amerika ya yi ta yi ba tare da ya nemi izinin ƙasashe ba ko kuma izinin al'ummar ƙasar, ya buga gaban kanshi biya shugaban Isra'ila suka kai ma Iran hari.
Wannan abin ya takaita Amurkawa, sannan wasu duk wani abin da Amerika take tamaka da shi a Gabas ta Tsakiya, Iran ba ta ji tsoro ba ko menene, duka ta bubbugi wannan abin. Wannan abin ya ba Iran damar samun sukuni da walalawa da goyon bayan da suka riƙa samu daga al'ummar duniya, musamman har da Amurkawa da suke ƙasar Amerika wajen kofin duniya. To Iran in ta yi gargaɗi ga Amurka, har yana iya tar da Amurka a cikin ƙasarta. To wannan abin ya ba Amurkawa tsoro, kuma Iran tana iya aikata wannan abin. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ba Iran sa'a. Bifili Iran. Muna ma Iran fatan alheri, Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah kaskantar da kafirci da kafiransu. Masha Allah, ina muku fatan alheri. A yi fartajen wannan bidiyo, ana ta lugudan wuta, kuma Iran tana ta aikata abin da ba shi ba ne, tana ta aikata abin da bai ma Amurka daɗi ba. Nake so in ce tana aikata abin da baya ma Amurka daɗi. Amurka tana ta kwasa kashinta a hannun Iran. Wallahi Allah dai tabbatar mu da alheri. Jama'a, ayi fartaji, ayi fartaji.
Alamu dai ya nuna za a bar mu wannan kofin ne ko ku sai mun fara magana ne? Kawai ku bar mu kofin gama tafiyar mu da abin mu. Dama mun saba doka, ba bakon abin mu ba ne, ko mu muka fara doka. Wannan kofi lakabi ya kamata a ɗora mai na Maraɗi da shi da kofin Airtel. Saura wanda muke buƙata insha Allahu. Mati Sule Guga, muna maka fatan nasara, kuma mun taya ka murna wannan nasara da ka samu ga hannun Ayuba Hassan ta kawai ka dai gane da aiko. Ina makuwa fata alkhairi, kuma jinjina ta musamman zuwa ga Mati Sule Guga. Ƙarhi bara uban nan kai. Shi ma Mati Sule in ya kama ƙahon nan fa bai ji bai gani sai ya darsa shi ƙasa. Yo muka kama ƙahon mutum muka ɗaga sama ma muka buɗe doya ma bale mun kama ƙahon kamar darsa ne ka darsa na muka mutum. Saboda haka Mati Sule abu guda ne matsalan shi, irin dubarun nan da ake yi na yi mutum ya lakkaɗo mai wata lauya wani jido ya haɗu, ita kaɗai ce bai saboda yana da irin jikin formkin bindigau. Amma dai in dai salon kokowa ne na in an riƙe kafarka kafin a kubce sai daga duniya, to ka kira Mati Sule. In ya riƙe ta fa ya riƙe kenan. Haba, ina ga shugaban shi shugaban ma shi da ka kama ƙahoya da ka kama ƙugunya, wasu ɗaya uba su ɗaya, duk wanda ka kara masu ya kara ka. Kai da akwai shugaban da yanzu ba mu biyu biyu ne ke tahiya. Wala Allah da mu biyu biyu ne ke tahiya. Amma dai haka ma alhamdulillah. Eh, wannan ba iyawanka ba ne dama, ko kuwa ko ka kara ko a kara ka ne. Yanzu dai alhali yanzu dai mun tai demi final, ko ba komai ko ban mu tai ko ina ba dai cikin na ɗaya, na biyu, na uku ko na huɗu dole sai an sanya sunan Maraɗi. Na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu sai an sanya sunan Maraɗi. Amma kuma ina tabbacin insha Allah za mu zo na ɗaya. Na ɗaya muke fata in Allah yarda. Allah ya taya mu addu'a. Ko kuwa kuma wasa ce, ka kara ko a kara ka, haka take. Allah ya ba mai rabo sa'a ga dukkanin 'yan kokowan guda huɗu. Amin sun amin.